Maka. Shi ne Annabi Ibrahim ya jima yana addu'a, ƙarshen rayuwarsa Allah ya amsa. Da Zakariya. An gane? Akwai wanda zai yi addu'a kuma Allah ba zai amsa masa ba sai bayan ya mutu. In dai kana raye ne, Allah ba zai amsa maka ba sai bayan ka mutu. Ina fata muna fahimta. Da haka sai bayan ka mutu ne tukunna Allah zai amsa maka. Sai ya ce bawan Allah nan yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, amma ya mutu Allah bai amsa ba sai yanzu ne. Na biyar, akwai lokacin da idan kai addu'a kuma Allah ba zai amsa maka ba a duniyan kwata-kwata, Allah ba zai amsa ba, zai kame kai ta yi, kai ta yi, ran kiyama sai Allah ya haɗa ta kai ka aljanna, saboda addu'a ibada ce. An gane? To ko a yaushe in kaga mutum yana addu'a, kar ba faɗuwa ƙasa. Ina fata mun fahimta. To shikenan. Dan haka wa zannuni wa Ayyuba, Annabi Ayyuba, idh nada rabbahu, dan lokacin da ya kirayi ubangijinsa, anni massani yadurru, lalle cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, amma kai mai tausayi ne ma waɗanda kai ne matausayi masu tausayi ne, Allah ka tausaya mun. Yana Annabi Ayyuba ya jima yana roƙo, kafa na ciwo, kafa na ciwo, ba sai da ya jima Allah ya amsa masa kafin kafan ta warke. An gane? Mu je, saboda muna tarjama ne, ba kisan sosai za mu yi takawa ba saboda lokaci. Fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka amsa masa addu'ansa can lokaci mai tsawo. Fakashafna ma bihi min durr, sai muka warware masa abin da yake tare da shi na cuta. Allah ya warware masa, mu ma Allah ya warware mana. Wa atainahu ahlahu, muka bayar muka wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan, wa iyalansa muka wa atainahu ko wa atainahu ahlahu, mun bashi iyalansa, wa mithlahum, da kwatankwacin su da ya rasa su, ma'ahum, tare da su, an ninka masa, rahmatan minna, wannan rahama ne da tausayi daga gare mu, wa dhikra, da wa'azi, lil abidin, ga masu bautan Allah ta'ala. Kun san ana iya samun rashin lafiya kai iyalanka ma duka rasa su ko? Ana iya samu ko? To wai Allah ya so sai ya mayar maka da abin da yafi alkhairi a kansu. Allah ya mayar mana. Wa Isma'ila, sai kuma Annabi Isma'il, wa Idrisa, da Annabi Idris, annabawa guda nawa? Wa Zalkifli, da kuma Zalkifl, duka annabawa ne. Kullun, duk waɗannan, minas sabirin, suna cikin masu haƙuri. Shi yasa muka ce ku yi ta haƙuri. Idan ka ga ka samu kanka cikin talauci, ka yi haƙuri, kar ka ce a gwamnati Allah ya tsine miki, tsinuwan zai dawo kanka. Ba a yi wannan wazi ne na da da muka yi ta yi, bankaura ne wallahi. Ko ba bankaura ba ne? Abinda wasu ba sa son su ji an faɗan kenan, kuma ita ce gaskiya. Wasu suka ce ai shi kenan da awon mu ta mutu tun da muka ta yi zagin shugabanni. Ka gaya min arnan da ya kashe ta. Za mu yi ta yi har ila yawmil qiyamati sai in muna raye. Cewa ba a zagin shugabanni akan mimbari, ba a zuwa wajen karatu a ci mutuncinsu, wannan kan ba shi ne. Shi ɗan ƙasa shi yana jin daɗi in ana ragargazan shugabanni saboda talauci ta ci aljihun shi. Ya manta da cewa shi ɗin ɗan luwaɗi ne, mazinaci ne, ɓarawo ne, zagi, gulma, hasada, me me, duk wa'annan fa bima kasabat aidin nas. Ai duk dalilin abubuwan da mutane suke aikatawa ne ko? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi mene? Ai Allah ba ya canja mutane ya ce sun canjanta da kansu ko? Kun canja sai Allah ya canja muku. Daga jin daɗi sai ta koma wuya. Kai kuma ka tashi duk iskancin kan nan da kai ba za ka canin kayi ba, ka ce shugabanni ne, kai ɗin ɗan iskan ina ne? Kayi naka kai ma, to Allah yake ɗanɗana maka. An gane? Yawwa, ku dinga ganewa gaskiya fa muke faɗa fa. Amma wancan wawan sai je wajen comment sai je zage mu, ka je kai ta zagi. In duk duniya da su ta zagi na su ta yi, ba za mu fasa ba. In dai gaskiya ne muke faɗa, ko ba ka ba ne wale? Yawwa, ka je kai comment ɗin ka tsine mana, ka tsine wa iyayenmu. Wannan tarbiyyar da aka baka kenan. Shi ɗan ƙasa in ya shafa nan ya ji ba ko sisi, aljihu wanda ba kuɗi, ta dama babu kuɗi, ta hagu na babu kuɗi, ta dawo aljihu guda uku na babban rigansa da na rigan jamfansa duk babu kuɗi, gida babu kuɗi, uwar gida ta ce kawo babu. Iskancinsa da ya yi Allah ya jarabce shi da wannan tsiyar. To in ya zo ya ji wa'azin da ake ragargazan shugabanni sai ya ce eh wallahi a ci ubansu, su suka hana mu.
Ba dole mun zo muna yi ba ta yi daidai da ra'ayinsa ba ya zage mu, ko ba haka ba ne? Can ɗin da ake ta yi bankaura ake koya muku, ina fata mun fahimta, ba gaskiya ake koyarwa ba. Me wa kuna fahimta? Nan ɗin ne ake faɗan gaskiya ɗin, ita ce wa'azin zaman lafiya. An gane? Can ɗin ba wa'azin zaman lafiya ba ne, wa'azi ne na tashin hankali, wa'azi ne da ta koyar da fitina, wa'azi ne da jawo a raina shugabanni, wa'azi ne da jawo a raina jami'an tsaro. Wannan ɗin shine wa'azin zaman lafiyan, a gaya maka laifinka. Talauci ta damen waye ban ci ba ban ce to jiya kayi zina, eh na yi, to ka je ka daina yi, gobe Allah zai baka cika sha. Kun ji? Wancan ma su daina yi, wancan ma su daina yi. Ina jin talauci ta na tsiyar da kai, me kai gulma jiya. To ai Allah ya ce in kai tsiyar ka sai Allah ya canja ma daɗi ta koma wuya. To Allah ya canja ɗin. Shugaba ne ya zo ya tura ka ka je kai zina? Ka gaya min wani shugaban da ya kai ka ɗakin karuwa, gaya min wanda ya tura kan luwaɗi, gaya min shugaba akwai? Ka je kai iskancin ka, shugaba na can bai sani ba, kai kana nan Allah ya kakaba maka duk wani iskanci da bala'i kana shanta. Sai ka zo ka ce a ai shugaba ne, shugaba ne, tashi a wajen ka daina iskanci, sai Allah ya kawo maka sauƙi. Ina fata mun fahimta. Shaye-shayen giya a daina yi, zina a daina yi, luwaɗi a daina yi, karta a daina yi, gulma a daina yi, sunnan ƙarya a daina yi, duka a dawo sunnan gaskiya, akwai kwaikwayi sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan an yi wannan, an yi wannan, ana jin wannan bayanin? In an yi wannan aka gyara, aka gyara, aka daidaita, ta yi kyau, za ku fita a cikin talauci. Eh? Raina iyaye, ka raina uwarka, ka raina ubanka, duk da haka kuma ka shiga cikin talauci, ka ce shugabanni komai ne shugaban. Wallahi tallahi ba zai taɓa ba. Ko annabi ne aka turo muku shine gwamna ɗin ko shine shugaban ƙasa ɗin, in dai kuna zinace zinace kuna la'ana, ba zai iya komai da ku ba sai kun gyara. Me ya kun fahimta? Kurkuku na shiga, yan uwa na Ahlus Sunna suka ce kar a sake shi, ai suka taɗa mu makirci. Sai ga yan ɗarika sun zo sun taimaka min na fita. Oh, shine sunna ɗin, munafunci akan ɗan uwanku? A'a, ko ba gane ba ne? Ya ji ya ɗauki hoto da an ji an ɗauka. Kai ba za mu ɗauki hoto da kai ɗin ba, ɗan iska. Ko za mu ɗauka? Ka mutu. Ba za mu ɗauka ba, ba mu ɗauka da magulmaci. Ina fata an gane. Ko muna ɗauka da magulmaci? Ni ahalin sunna ne, amma wajen makirci ba. Yawwa, mu je karatunmu. Ana fahimtar wannan? Wa adkhalnahum fi nan ne wa adkhalnahum fi rahmatina, mun shigar da su cikin rahamar mu. Innahum minas sabirin. Lalle innahum nan ne muke na ce wa adkhalnahum fi rahmatina, mun shigar da su cikin rahamar mu. Innahum minas salihin, lalle su suna daga cikin salihai ne. Allah ya maida mu mu zama salihai, mu zama mutanen kirki. Allah ya maida mu haka, shine alherin mu. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allahu akbar. Wa dhannun shine annabi Yunusa. Ana ji? Annabi Yunusa ɗaya ne daga cikin annabawan Allah da Allah ya tura shi Ninawa ya je musu wa'azi. Amma Yunusa da ya je suka ƙaryata shi, yayi wa'azi suka ƙaryata shi, sai Allah ya ce ka ce musu to tunda sun ƙi karɓa da ka fita da kwana 3, amma ga bala'in da zai biyo baya, da a musu azaba ne, da a musu azaba. Kafin azaban ta zo, iska da ta zo, za a samu gangame min hadiri, za su ji zafi a jikinsu, fuskansu za ta yi baki, kuma za a halakar da su da ruwan azaba daga sama. Sarki ya ce ƙarya yake, ba mu taɓa jin wannan labari ba. Yunus ya kama hanya ya tafi. Kwana ɗaya, biyu, uku, duk abin da ya faɗa sun faru, sauran ƙirtsa musu ruwan azaba. Kawai abin da zai faru kenan. Sai suka tashi, ba tsaya ba sai wajen Yunusa, sai wajen sarki. Ɗi sarki ya gansu, me ya faru? Sarki, kai ne wanda kace kar mu bi Yunusa. Ga abin da Yunusa ya faɗa ya faru, sauran ƙirtsa mana azaba. Me kace? Yace sarki ya ce Yunusa ya tafi. Allah ne yana nan, in Yunusa bai nan, mu roki Allah ya yafe mana. Suka ɗaga hannu, Allah ya yafe musu. Sai Allah ya yaye musu waɗannan matsaloli.
Da Allah ya yaye musu wannan matsaloli, gari ta yi daidai, sai shedan ya kamo hanya, tun da sarki ya ce a nemo Yunusa, yanzu mun yi imani, zai karantar da mu. Sai shedan ya ɗauki sanda yana tafiya kan tsohon gaske, ya samu Yunusa ya gaishe shi. Yunusa ya ce, daga ina kake? Ya ce, ai daga Nenawa nake. Mutanen Nenawa suna ta ƙaryata wani mutum, wai kwana 3 da musu ruwan azaba ba a yi ba, suna neman su su duka shi su kashe shi. Yunusa ya ce, haka ne? Ya yi fushi. Da Allah yake fushin, mai yasa Allah ya ce zai halakar da su bai halakar da su ba? Yanzu mutanen nan in sun ganni dan jikunya, ba dukan ne damuwata ba. Sai Yunusa ya fice ya tsere da shi da iyalansa, ya hau kwale-kwale. Yana cikin tafiya sai Allah ya gangamo da iska kawai, sai ta zo ta kifar ta fasa kwale-kwalen gaba ɗaya. Ya rasa matansa, ya rasa ƴaƴayensa, duk suka halaka, sai shi ma a sume. Mutane daga nesa sai suka zo da su wuce a kwale-kwale, suka ga ga wani mutum can kaman mutum ne a jikin katako, ya gagara limiya saboda katakon yana kwance a kanta. Suka zo suka ɗauki Yunusa suka riƙe shi kwana ɗaya, biyu, uku, Yunusa ya dawo garau. Yana nan cikin fushi, ya san halin da ya shiga, bai san yadda iyalansa suke ba. Kun ga fushi ko? Ya yi fushi da Allah ne bala'i ta faru da shi. Bai tsaya ya haƙuri ba Yunusa, fushin nan tana nan, sai Allah ya sake gangamo da iska ta tunkari wannan kwale-kwalen da ta kifar da shi haka kamar da ta kifar. Sai masu kwale-kwalen da ba mutanen da su halaka ya ce, to Allah yana nan zai tona asirin mai laifi. Sai aka ɗauko alƙalami aka miƙa, aka ce, a cikinmu akwai wanda ya laifi? A'a babu. Akwai? A'a babu. Aka ba da alƙalami, kowa ya jefa a ruwa ya ci lafiya, amma Yunusa sai nasa ta tona asirinsa, ƙuri'a ya tona asirinsa. To da a halaka duka, sai kai mai laifin a wurga ka cikin ruwa. Kafin a jefa Yunusa a cikin ruwa, sai Yunusa ya tsalle ya tambule ya tsunduma cikin ruwa. Yana fadawa cikin ruwa sai kifi ta buɗe bakinta, Yunusa sai ta haɗe shi. Kwana da kwanaki Yunusa yana ta addu'a, yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah bai ji shi ba, Allah ya yi watsi da addu'an Yunusa. Mala'iku sun jima suna jin wannan addu'a, suka ce, amin ya Allah, muna jin murya, daddaɗan murya mai tauhidi, amma ba mu san inda take ba, amma duk inda muryar nan take Allah ka sani, ka yafe ma wannan murya dan yana cikin bala'i ya Allah. Mai wannan murya yana cikin bala'i da takaici, ya shiga damuwa, ya koma zuwa gare ka, Allah ka yafe masa mana. A lokacin kawai sai Allah ya ce wa kifi, je ki bakin gaba. Tana isa sai ta je ta amayar da Yunusa ta zubar da shi. Shi da Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba duk Yunusa ya kasance cikin masu tasbihi ba, to lalabitha fi batnihi ila yawmi ba'thun, da ya zauna a cikin kifin nan har zuwa ranar tashin kiyama. To shine annabi Yunusa Allah ya yafe masa. To kun ga shine Allah ta'ala ya ce wa dhannun, dhannun shine annabi Yunusa, idhaba mughadiban, tuna lokacin da ya tafi a cikin fushi, fa dhanna allan naqdir alaihi, tsammanin sa ba za mu taba kuntata masa mu riske shi ba. Fanada fi dhulumati, shikenan yayi addu'a cikin duhun kifi. An gane, yana ga kaman Allah yayi watsi da shi, sai addu'a a cikin duhun kifin nan. Yunusa yayi sujada, ya gode wa Allah, ya tuba wa Allah a haka. Allah ilaha illa anta, ya dinga addu'a yana cewa la ba abun bautawa da gaskiya sai kai, fassaran kaji. Subhanaka, tsarki ya tabbata maka, inni kuntu minadh zalimin, na kasance cikin azzalimai. Duk lokacin da bala'i ta same ka, kai ma ka tuna kai ma azzalimi ne. Kun ga annabi Yunusa da bala'in ta same shi, me yake ji? Shi azzalimi ne, ya zalunci kansa. Annabin Allah ne fa, amma ya yarda cewa ya zalunci kanshi. Kai talauci ta dame ka, kace shugabanni ne, kai din fa azzalimi ba ne? Kai kaza, kai kaza, shugabanni Allah ya tsine muku. Wa'azin da ake zagin su ma kaje kace to wannan wa'azin shine daidai. Duk talaka yana son a zagi shugaba. In ya ji irin wannan wa'azin ba ta so, an ragargaje su, Allahu akbar. Sai kuma an je an garkame mai wa'azin, karabke ga hannu kana cin kajiwawa manja ba dai kai wa iyalinka ba su mutu. Ba haka ba ne? Shashashan banza, shashashan wofi, an ƙi a sake yi. Yawa wanda ya ce matsoraci, wallahi gaskiya muka gano, research muka yi. In ba din mun gane gaskiya ba da wallahi tallahi dai mu mutu a ciki. Amma ban kaura ce ba, mun zo mun karanta littafin ba. Yawwa. Fanada fi dhulumati, Sai yayi addu'a cikin kifin nan, Allah ilaha illa anta, babu abun bautawa da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, inni kuntu minaz zalimin, Allah na kasance cikin azzalimai. Fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka amsa masa, wa najjaynahu, muka tsiratar da annabi Nusa, min al-gham, daga wannan duhun bala'i na damuwa. Allah sai ya warware masa. Kai ma in kai Allah zai warware maka duk abin da ka samu kanka. Na rantsi da Allah ni bana tsoron wani damuwa da wannan addu'a din, wallahi bana tsoro. Ko yanzu ka maida ni kurkuku dan yi addu'a da ita, kuma sai Allah ya tsine maka albarka. Sai Allah ya taimake mu. Duk damuwan da ka shiga ka yawaita yin wannan, ka kusanci Allah sosai, Allah zai ji ka. Ina fata mun fahimta. Na rantse da Allah da na yi roƙon addu'an halaka mu wasu, wallahi da sun halaka. Allah ina gaya muku da gaske nake gaya muku, kar ku ce wai ina muku raha ne. Domin a cikin kurkuku mun yi addu'a ba ɗaya ba biyu ba, kuma duk Allah ya amsa. To sai na ce to inda na yi addu'an tsinuwa da bala'i ma wasu, Allah wallahi da kun sha mamaki, da za ku gani. Ina fata mun fahimta, da ma ba mu yi ba. To muna roƙon Allah ya amsa mana. Wa kadhalika nunjil mu'minin, Allah ya ce saboda hakan nan muke tsiratar da mu'minai, Allah ya sa mu cikin su. Wa Zakariya, akwai annabi Zakariya shi ma, idna da rabbahu, tuna lokacin da ya kirayi ubangijin shi, rabbi la tadharni fardan, Allah kar ka bar ni kadai, Allah kar ka bar mu kadai mu ma, amma dan da bayi da albarka Allah ka raba mu da shi. Dan da bayi da albarka Allah ka raba mu da shi. ‘Ya'ya masu albarka Allah ka haɗa mu da su. Annabi Zakariya ya jima bai da ɗa, ya jima bai da ɗa. Ya faɗa a cikin suratu Maryam, inni wahana al'azu minni, ƙasusuwa na duk sun riga sun yi rauni, washta'ala ar-ra'su shayba, kayina ya cinna abin nan me yake da suna furfura. Falam akun bi du'aika rabbi shaqiya, dangane da roƙonka Allah ni ban zamanto wanda da ka tabar da ni ba. Yace rabbi habli min ladunka waliya, fa habli min ladunka waliya, ko can yake cewa fa habli min ladunka, ya Allah daga wajenka ka bani wali, da kenan wanda zai wakilce ni, kan na mutu ni kadai ba kowa. Ka zo duniya ka kare ka tafi ba ko ɗaya, ai da tausayi. To annabin Allah ya zo dai mutu, shekaru ya kare, ya tsufa. Yace Allah na tsufa na kare dan tafi a duniya ban da ko ɗaya ya zamanto magajina, ina nan kuma ya gaji karantarwan ya daura, Allah ba kowa. Sai Allah ya amsa masa. Shine wa Zakariya idh nada rabbahu, Zakariya tuna lokacin da ya kirayi ubangijin shi, rabbi la tadharni fardan, Allah kar ka banni ni kadai in zo duniya in rayu ni kadai ba da ba jika, wa anta khairul warithin, Allah kai ne wanda kafi alkhairin gadarwa, ka gadar mun ya Allah. Fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka amsa wa Zakariya, wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi kyautan ɗa Yahya. Shine Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulam ismuhu Yahya. Me ya ce? Lam naj'al lahu min qablu, mene? Ba mu taɓa sa masa suna ba kafin lokacin. Shine Allah ya bashi suna Yahya. Ma'anan Yahya shine ya rayu, sai Allah ya bashi ɗa Yahya. Dama kun sa abin mamaki, jarabawa. Annabi Zakariya danne shi aka yi aka masa yankan rago. Ɗansa Yahya danne shi aka yi haka shi ma aka filla wuyarsa. Ba jarabawa ba ne wannan? Allahu akbar. Allah ya tsare mana da imaninmu. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa wahabna lahu Yahya, muka bashi da Yahya, wa aslahna lahu zawja, muka gyara masa matarsa ta ci gaba da aihuwa. Haka wasu malamai suka ce wa aslahna lahu zawja, dama ita bakarariya ne ba ta aihuwa, da haka Allah sai ya mata likitance gyara mahaifanta ta ci gaba da aihuwa. Wasu kuma suka ce a'a, da tana masa tutsu ne, kuma shine gaskiya. Duk wata mata a duniya sai dai kai haƙuri da ita. Na rantse maka da Allah, mace ko da 'yar gidan annabi ka je ka auro ta, 'yarsa ne, 'yar annabi ne, in ka je ka auro sai ta saba maka ko kai waye.
Ba ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurar da ƴarsa Fatima, ƴar waye Fatima? Sun samu matsala da Ali ko ba samu ba? Oh, to kai yanzu da ka je ka auro wani ƴa na wani bakin ɗan Najeriya jahili, kuma uwar ma jahila, Kuma kai ba za ka samu matsala ba, ba ya kai haƙuri ba? In ba ku yi haƙuri ba, zaurawan sun yi yawa, ga sunan ko ina lodi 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 lodi. Wai wa zai ji daɗi ya auri mata ta haifa masa ɗa ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na kaza, kuma ka sake ta ta je ta tsaya tana zawarci? Ai ka ci mutuncin 'ya'yan. Ka yi haƙuri kawai, ka ci mutuncin 'ya'yanka. Kana sake mata, za ga wani yaro ne mai daddagulallen kayi, wai shine zai je ce yana ya zo hira, kuma ƙarya ne, ba hira ba ne. Wajen wa? Wajen uwar 'ya'yanka ga sunan. Ai ka ci mutuncin uwar 'ya'yanka. Kafin ta samu wani mai tsohuwar Yamaha ko jincan ya zo ya kwashe ta sa'an ubanta, to gayu sun riga sun gama zuwa wajenta, al'amari ya ɓaci. Ka ci mutuncin 'ya'yanka ko? To Bahaushe baya gane lissafin nan da ake yi. Haƙuri da ku yi ta yi da mata. An ji wannan? Don Allah a yi haƙuri da mata, a daina shika. Wallahi tallahi ba wani annabi a duniya da ya zo mace ta masa 100%. A Hawwa'u fa, a idan Annabi Adam aka ɓanci na haƙarƙarin shi, aka ce to ki zama, ta ta zama. Ba haka Allah yi ba? Ita ta san daga ina aka ɓallo ta, amma ta saba wa Annabi Adam, asalin sabawa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya saba da iyalansa ko bai saba ba? Wallahi tallahi ya samu saɓani da ita. Umar ya je yayi shari'a tsakanin manzon Allah da ƴarsa Hafsa. Abubakar ya je yayi shari'a tsakanin manzon Allah da ƴarsa Aisha. Sauran matan ma duk ga su nan. Kai, Annabi ma sai da ya ce wa Hafsa, "Na sake ki." Allah ran maza ya ɓaci. Allah ya turo mala'ika daga sama ya ce mai da ita, li'annaha sawwama qawwama, ka mai da ita saboda mai yawan azumi ne kuma mai tsayuwan dare ne, tana sallah. Aka mai da ita. Allah ya saukar da sura sukutum, Suratul Talaq, suran shika sunanta. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wattaqullaha. Ku yi haƙuri da su kawai. Dama za mu aure su, su ci ubanmu, mu ci ubansu. Ba haka ba ne? Su wargaza mu, mu wargaza su, mu ɓata mu shirya. An dai aihu tattaro ƴaƴayen nan sai mu da su. In kai kaɗai ne ba za ka iya tarbiyyar ƴaƴan ba, in ita kaɗai ne ba za ta iya ba. Dole hannu ya haɗu a taimaka sai yaran su amfana. In ba haka ba su tashi zama 'yan shaye-shaye. Mu mun ga 'yan yara 'yan kuce-kuce suna rayuwa a kurkuku. Ku zama masu hankali. Wallahi duk wanda yake da ɗa ya je iya ƙoƙarinsa. In ɗan ya ƙi, ya fi ƙarfinka, wannan kuma shi kenan, can ya je ya rayu a kurkuku. Jami'an tsaro ba za su bar shi ba. 'Yan uwa, ana fahimta? Kowaye ya yi addu'a, kowaye ya tsaya tsare 'ya'yansa. Kai ma ya ka zama ba ɗan iska ba, amma kana da ɗa kuma kana shari'a, kana da ɗa kana zamantowa kana shaye-shaye, kana da ɗa kana ɓallo, kana kunto kura, to ba za ka iya al'amarin ba. Dole ka nutsu dan ƴaƴanka da ka yi wannan. An ji wannan? Ka kiyaye abun kunya kuma duka. Allah ya taimaka. Dan haka Allah sai bashi wa aslahna lahu zawja, sai muka gyara masa matarsa. Da suna tana masa ƙayar baya, baya jin daɗi da ita. Kai ma yanzu in kana da mata da ka iya samu. Na rantsi da Allah, lokacin da kake neman mata, "I love you," kace ka handan su ma. Ba haka ba ne? Duk wannan soyayyen da ake din, kaje a baka ruwa ka sha, a baka kujera ka zauna, in ka sha ruwa ka makogwaranka ba taka bace, in ka kalle ta tana maka wani walƙiya, ka ce wani lokacin damuna da ayi ruwan hadiri. Na rantse da Allah, ran da ta shigo cikin gidanka aka ci angwanci na kwana 6 ɗin nan, ana nan ana zaune, naman kazan an ƙare, kai ma kuɗin da ake siyowan daga nan an zo ya ƙare dai, yanzu ana gabzan kafta kafara ne. In ka fita tana ce maka ka dawo lafiya. Wata rana in ka zo da ka fita ka ji ta yi gum, aka fita ba wani ka dawo lafiya. Kuma har ka je ka dawo da ka zo ka same ta, na rantsi da Allah, ta ɗale wani ƙwallon shegen Iskanci ne tukunna na tsiya. In ka zo ka ce assalamu alaikum ɗaya, assalamu alaikum biyu, assalamu alaikum, in ta tashi amsawa a na ukun da ta amsa, a can kwankwal a tantanin makwallatan da ta amsa. Kai tun daga ranar ka san tsiya ya shigo gidan, an fara goguwa kenan, ango ya gogu. Eh, tun daga lokacin da ka fara. To ranar da ka fara jin wannan, ka tuno da ubanka haka yi haƙuri da uwarka. An fara kenan, haka za ka yi haƙuri. Ina ba ta mun fahimta. Na rantse in ka takura ta, in Hausa Fulani ne, yaji za ta yi. Allah, yaji za ta yi. In ta tashi sai ta jagyalanta, sai gidan ubanta. Ta ajiye maka duk wani abin da ka sani, ta shige ta tafiyarta. Sai ka je biko ta dawo, a fara, an fara gwagwagwa kenan. Sai dai kai haƙuri. Ina fata muna fahimta. Sai dai kai haƙuri. In ba kai haƙuri ba, auri shi ka za ka yi ta yi, kuma 'ya'yanka da su ta zama marayu. Jama'a, kuna fahimta? Dole ne kuna haƙuri, ana kau da kai. Ai wannan huɗu ban ita ya kamata mu yi mawayin satin ai ko? Yawwa, a ragargaji mu kowa ya je a jikinsa. Haƙuri ne da ai ta yi. Jama'a, kuna ganewa? Yawwa. Wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu, mun shiryar masa da matarsa, mun gyara ta, haka Allah ya faɗa. An samu akasi a da matan Zakariya ta bashi a jikinsa, sai kuma Allah ya bada aihuwan, kuma Allah ya gyara mata halayenta. Innahum kanu yusari'una fil khairati, sun kasance suna gaugawa wajen aikin alkhairi. Wa yad'una na, suna kiran mu, suna bautan mu, ragaban, saboda kwaɗayin aljanna, wa rahaba, da kuma tsoron mene? Azaban Allah ta'ala. To yan bid'a ina inda suke cewa wai yan bid'a suna cewa mu muna bautan Allah ba dan wutansa, ba dan aljannansa ba, ba dan tsoron azabansa ba, ba dan kwaɗayin wutarsa ba, muna yin bautan ne kawai wa shi. To kafi annabawa ne? Allah ya ce wa yaɗu innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na mene? Suna yi dan kwaɗayin aljanna, wa rahaba, suna bautan Allah kuma dan tsoron azabansa. An gane? Wa kanu lana khashi'in, sun kasance suna jin tsoron mu. Alko dukkan annabawan suna jin shakkan Allah, mu ma muna jin shakkan Allah. An gane ko? Yawwa, mun gama kenan ko? Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Innahum kanu yusari'una fil khairati, sun kasance suna rigaye rigaye wajen alkhairi ko? Wa yad'una, sun kasance kuma suna kira, suna bautan Allah ragaban, saboda kwaɗayin aljanna, wa rahaba, da kuma tsoron azaban Allah. Allah ya tsare mu da shi. Wa kanu lana khashi'in, sun kasance suna tsoron Allah. Domin fasara abin da ya sawwaka, Allah ya sa abin da muka karanta daidai amfane mu, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Sai gobe kuma za mu yi karatu. Gobe akwai matsalan da dan warware wanda za ku ganta a social media tana ta yawo. Kuna ji? Gobe za mu warware ta a ilmance da littafi, kowa ya ji inda muka samu maganar mu. Yawwa, insha Allah.
Allah yana son ɗan jawo hankalin musamman masu yawan zuwa karatu.